ونعوذ بالله من شرور أنفسنا الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna 29 ga watan Jumada Thani, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1445, wanda kuma yake daidai da 12 ga watan 1 miladiya ta 2024, a wannan majalisi na mako-mako da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin surati Ali Imran, inda muka kwana a cikin tafsirin ayata
77.
Ayata ta 100 ta 77 ko? A kafin mu shiga karatu, akwai mahaifin Mala Aminu Bukar Makoda, wanda Allah ya masa rasuwa ranar Laraba da ta gabata. Haka na akwai ɗan uwanmu, ɗaya daga cikin malamanmu na sunna, Sheikh Abdulrahman Azzamfari, matarsa Allah ya mata rasuwa ranar Laraba da ta gabata. Don haka mu sa waɗannan duka a cikin addu'o'inmu. Allah subhanahu wataala ya gafarta musu, musu rahama.
Amin. Amin.
Allah ya kyautata makwancinsu, Allah ya yalwata kaburburansu, Allah ya haskaka musu mazaunansu.
Amin.
Allah subhanahu wataala ya karɓi kyawawan ayyukansu, laifuffukansu Allah ya yafe musu, Allah ya sanya aljannatul firdaus ce makomarsu. Abinda suka bari a baya Allah ya kula masa da su, Allah ya alkinta masa su, Allah ya ji kan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, mazansu da matansu. Marasa lafiya a asibiti ko a gida, Allah ya ba su lafiya, su lafiya Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya cika mana da imani. Ka karanta? Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala ya ce innal ladhina yashtaruna bi ahdi Allahi wa aymanihim thamanan qalila, lalle waɗanda suke musanya alkawarin Allah da rantsarantsansu da wani ɗan farashi kankani, ulaika la khalaqa lahum fil akhirati, to waɗannan ba su da rabo a lahira. Wala yukallimuhumullahu, kuma Allah ba zai yi magana da su ba. Wala yanzuru ilaihim yawmal qiyamati, kuma ranar gobe kiyama ba zai dube su ba duba na rahama. Wala yuzakkihim, ba kuma zai tsarkake su ba. Walahum azabun alim, suna da azaba mai radadi. Wannan ayar, karatun da ya gabata mun yi tafsirin ta, dan abin da ya rage game da tafsirin wannan ayar dan kadan ne za mu kammala, sannan mu shiga aya ta gaba.
Na'am.
Allah subhanahu wataala ya ce innal ladhina yashtaruna bi ahdillahi wa aymanihim thamanan qalila, lalle waɗanda suke musanya alkawarin Allah da rantsarantsansu da wani ɗan farashi ƙanƙani. A nan Ubangiji Subhanahu wata'ala ya kirawo alkawarin nasa, ya ce alkawarin Allah, ahdullah, alkawarin Allah. Abinda ya sa ya kirawo shi alkawarinsa, saboda shi ne ya yi wa mutane, wato ya ɗauki alkawarin mutane a cikin littattafansa wanda ya saukar cewa za su riƙe gaskiya, za su kuma cika dukkan wani alkawari da suka ɗauka, dukkan wata yarjejeniya da suka ƙulla. Allah ya alkawari da su akan wannan a cikin littafinsa da ya saukar, ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud wa awfu bi ahdi ufi bi ahdikum. Haka nan Ubangiji Subhanahu wataala ya alkawari da su akan duk wata amana da ta shigo hannunsu za su mayar mai ita, ba za su ci amana ba. Inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah yana umartar ku da ku mayar da amanoni zuwa ga masu su. Sannan ya alkawari da su akan za su bauta masa shi kadai. Sannan ya alkawari da su akan za su bauta masa shi kadai ba tare da sun hada shi da wani ba. Alam ahad ilaykum ya bani adama alla ta'budu ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni hadha siratun mustaqim. Allah ce ashe ban yi alkawari da ku ba ya ku ƴaƴan Adam cewa kada ku bauta wa shaiɗan, domin lalle shi shaiɗan maki ne mai bayyana ƙiyayya gare ku, kuma ku bauta man wanda ita ce shine tafarki madaidaici. Allah ya wani alkawari da mu. Saka Ubangiji Subhanahu wataala ya yi alkawarruka da mu a cikin littafinsa a kan abubuwa daban-daban. Dukkan abin da Allah Subhanahu wataala ya umarni da shi ko ya yi hani da shi, wannan alkawari ne tsakaninmu da shi. Saboda haka alkawarin Allah ya ƙunshi wannan gaba ɗaya, shi yasa Allah ya kirawo shi alkawarin Allah. Lallazina yashtaruna bi ahdillahi wa aymanihim thamanan qalila. Anan musanya alkawarin Allah da wani abu na duniya ko wani ɗan farashi kankani ya ƙunshi abin da mutum zai karɓa domin ya sare da wani haƙƙi na Ubangiji. Duk abin da mutum zai karɓa don wani haƙƙi na Ubangiji ya saraya, ko wani haƙƙi na bayinsa, haƙƙin mutane ya saraya, abin nan da zai karɓa to yana daga cikin musanya alkawarin Allah da wani ɗan farashi ƙanƙani. Duk abin da za a baka saboda a hana wani haƙƙinsa ko kuma a hana wato tabbatar da haƙƙin Allah, to wanda yana ƙarƙashin wannan aya, yashtaruna bi ahdillahi thamanan qalila. Saboda haka duk abin da Allah Subhanahu wataala ya ambata na narko da azaba a cikin wannan aya ya shafi mai irin wannan aiki. Haka nan duk wani wanda zai rantse da Allah akan ƙarya dan ya cuci wani, ko ya ci dukiyar da ba tashi ba, ko ya ci haƙƙin da ba nasa ba, wannan rantsuwa da zai yi ta shiga ƙarƙashin wannan rantsa-rantsa da Allah ya ce masu musanya rantsuwarsu da wani ɗan farashi ƙanƙani ba su da rabo a lahira. Duk mutumin da zai yi rantsuwa da Allah akan cuta, ya rantsuwa da Allah akan ya cuci wani, ko ya danna haƙƙin wani, ko ya taimaka wajen a cuci wani, to wannan shi ma ya shiga ƙarƙashin wannan narko da Ubangiji ya faɗa cewa ulaika la khalaqa lahum fil akhirah, ba su da rabo a lahira. Haka nan duk abin da mutum ya yi wato ya alkawari a karan kansa ya ce zai yi wa Allah, sannan ya ƙi zo ya ƙi cika alkawarin, to shi ma ya shiga ƙarƙashin wannan aya. Domin wannan alkawarin da ya ɗauka ya ɗora wa kansa shi da kansa, to ya shiga ƙarƙashin ahadillahi, alkawarin da mutum ya yi da Allah, wajibi ne ya cika shi. Da yawa mutane wani lokaci idan sun shiga cikin wani yanayi, ka daina mana surutu. Idan sun shiga cikin wani yanayi, to za ga cewa suna ta ɗaukan alkawura daban-daban suna yi wa Allah. Allah in ka fitar da mu daga cikin wannan yanayi, in Allah in ka yi mana kaza za mu yi kaza. Tsakaninsu da Allah za su yi ta ƙulla wannan alkawari. Amma da zarar sun fita daga cikin wannan matsalar ko sun samu cimma buƙatar su, sai su manta da wannan alkawari da suka yi wa Allah. To duk mutumin da zai mayar da wannan ɗabi'arsa, to babu shakka wannan narko zai shafe shi. Ulaika la khalaqa lahum fil akhirati wa la yukallimuhum Allah wa la yanzuru ilaihim yawm al qiyamati wa la yuzakkihim wa lahum azabun alim.
Daga wannan aya malamai suka ce an fahimci cewa al-yaminul ghamus, rantsuwar ƙarya, mutum ya rantse da Allah akan ƙarya, ya san ƙarya yake yi, ba ta da kafara. Kuma tana daga cikin manya-manyan laifuffuka, tana daga cikin kaba'ir. In aka ce abu kabira ce, wato tana daga cikin kaba'ira, wannan wani abu ne ɗoriya akan kasancewarsa haramun. Abu in ya zama haramun aka ce kuma kabira ce, to kabira ta wuce maganar haramun ma. Domin a ita kabira ita ce abin da Allah subhanahu wata'ala ko manzansa za su faɗi wani narko da zai samu wanda ya aikata. Duk abin da aka ce wanda ya yi kaza Allah zai masa kaza kaza na azaba, ko annabi ya ce duk wanda ya yi kaza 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 na azaba zai same shi, to wannan ita ce ake kira kabira. Ko abin da aka ce Allah ya la'anci mai yin sa, ko ya yi fushi da mai yin sa, ko mai yin sa dan wuta ne, to duk irin aikin da aka sifanta da irin waɗannan sifofi shi ake cewa kaba'ira, ya shiga manya-manyan laifuffuka. Don haka kaga akan ce abu kaza haramun ne, ko da ko ba a faɗi narko da zai samu wanda ya yi wannan abu ba, to wannan haramun ne. Amma idan aka ce kabira ce, to ana nufin Allah ya ambaci wani narko na musamman da zai samu mai aikata wannan aiki. Shi yasa malamai suka ce yaminul ghamus yana cikin kaba'ir. Domin duk mutumin da zai yi ƙarya, ya yi rantsuwa da sunan Allah akan ƙarya, to wannan babu shakka ya musanya rantsa-rantsansa da wani abu na ɗan farashin duniya kaɗan. Malamai sun yi saɓani game da wanda ya yi rantsuwar ƙarya. Ce rantsuwar ƙarya shine mutum ya rantse akan abin da ya san ƙarya yake. Abu bai faru bai ce ya faru. An yi abu ya ce ba a yi ba. Wannan shi ce rantsuwa ta ƙarya. Akwai saba da rantsuwar da mutum zai ce zan yi kaza ko ba zan yi kaza ba. Kaga wani abu ne da bai faru ba, nan gaba ake sa ran ya faru. To in ya warware wannan rantsuwar, yayi abin da ya ce ba zai yi ba, ko ya ƙi yin abin da ya ce zai yi, to wannan ita ce ake cewa ai kafara. Amma mutumin da abu bai faru ba ya rantse da Allah cewa ya faru, ko abin da ya faru ya rantse da Allah bai faru ba, ko ya rantsuwa akan wata kaifiya ta faruwar wani abu alhalin ba haka take ba, to wannan shine malamai suke kiranta al-yaminul ghamus, wato rantsuwar da take dilmiyar da mai yin ta cikin wutar jahannama. To shine malamai suka yi saɓani cewa shi wanda ya irin wannan rantsuwar zai yi kafara, kamar yadda aka sani wanda ya rantsuwa zan yi kaza ko ba zan yi kaza ba, sai ya warware rantsuwarsa, ya yi abin da ya ce ba zai yi ba ko ya ƙi yin abin da ya ce zai yi. Malamai suka ce kamar yadda nassin Alƙur'ani ya nuna, fa kaffaratuhu it'amu 10 masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba, faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyam, dhalika kaffaratu aymanikum. To kaga wannan rantsuwa ce ta zan yi ko ba zan yi ba. Wannan malamai sun ittifaki akan mutum zai yi kafara akan ta, wanda Alqur'ani yayi bayanin yadda kafara take. To amma idan rantsuwa ce akan ƙarya, abu bai faru bai rantsi ya faru, ko kuma ya faru rantsi bai faru ba, yana sane, wannan ita ce yaminul ghamus, ita ce mafi sharrin rantsuwa da take dilme mai yin ta a cikin wutar jahannama. To wasu malamai sun yi saɓani cewa to shi zai yi kafara idan yayi irin wannan rantsuwa. Da yawa ko mafi yawa daga cikin malamai fuqaha'u abin da suke cewa babu kafara, ba ya da kafara, kamar Imam Malik, kamar Abu Hanifa, kamar Sufyan ath-Thauri, Imam Ahmad ibn Hanbal. Duk waɗannan malamai suna cewa ba shi da kafara da zai yi. Domin Allah subhanahu wataala yayin da ya ambaci yaminul gamus, ita ce wannan rantsuwar da Allah ya faɗa a cikin wannan aya, innal ladhina yashtaruna bi ahdillahi wa aymanihim thamanan qalila. Da ya ambaci wannan rantsuwar, Allah bai faɗi kafara akan ta ba, illa iyaka Ubangiji ya tsoratar, ya ambaci uba da azaba da za ta samu wanda yayi, amma bai ambaci kafara da za a yi ba. Kuma wannan shine abin da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam suke nunawa.
Kamar hadisin Ibn Mas'ud a kissarsa da Al-Ash'ath Ibn Qais, yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man halafa ala yamini sabrin wa huwa fiha fajirun yaqtati'u biha mal imri'in muslim laqiya Allah yawm al-qiyamati wa huwa alayhi ghadban. Wanda duk yayi rantsuwar tsiye, wato aka tsiye shi ya rantsi alhalin yana mai ƙarya, aka tsare shi aka ce ka rantse akan abu kaza kaza, ya rantse alhalin ƙarya yake yi, yaqtati'u biha mal imri'in muslim, dan kawai ya ci dukiyar wani musulmi da wannan rantsuwar, annabi ya ce zai haɗu da Allah ranar gobe kiyama, Allah yana mai fishi da shi. Anan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ga kafarar da zai yi ba, saboda girman laifinsa ya fi ƙarfin a yi masa kafara. Ibn al-Munzir a tafsirinsa ya rawaito daga Ibn al-Musayyab, Sa'id ibn al-Musayyab yana cewa al-yaminul fajiratu min al-kaba'ir, rantsuwar ƙarya tana daga cikin kaba'ira. Kuma a duba a ga yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna wanda ya irin wannan rantsuwa la khalaqa lahu fil akhirati, ba ya da rabo a lahira. Da yawa daga cikin magabata sun tafi akan wannan ra'ayi na cewa rantsuwar ƙarya ba ta da kafara. Daga cikin malaman da suka tafi akan wannan cikin magabata akwai Abdullahi dan Abbas. Imam At-Tabari ya rawaito daga sahifa ta Ali ibn Abi Talha daga Ibn Abbas yake cewa al-yaminu sabr al-kadhiba, rantsuwar tsiye ta ƙarya, yahlifu biha ar-rajulu ala zulmin, mutum yayi rantsuwar ƙarya bisa zalunci ko dan yayi zalunci, au qati'atin, ko ya datse wani mutunci zumunci, fatilka la kaffarata laha. Ibnu Abbas ya ce to irin wannan rantsuwa ba ta da kaffara illa an yatruka zalika dhulm, kaffarar ta kawai shine ya bar wannan zaluncin da ya biya ko ya warware wannan zaluncin da ya kulla, aw ya rudda zalika almala ila ahlihi, in dukiya ce kuma ya mayar da ita zuwa ga masu ita. Yace to wannan ita ce abin da shine abin da Allah ya faɗa a wannan aya, innal ladzina yashtaruna bi ahdi Allahi wa aymanihim thamanan qalila, har zuwa faɗar Allah wa lahum azabun alim. Ce to wannan shine abin da Allah ya faɗa. Kaga a nan Abdullahi dan Abbas yana ƙara goyen bayan faɗar cewa rantsuwar da mutum yayi ta bisa ƙarya ba wata kafara da zai yi ta kankare masa, babu kafarar rantsuwa da zai yi wanda za ta kankare masa laifin wannan kabira. Hakanan Al-Baihaqi ya ruwaito daga Abu Aliya yake cewa qala Abu Abdurrahman, yana nufin Abdullahi dan Mas'ud, ya ce kunna na'uddu min adh-dhanbi alladhi la kaffarata lahu al-yamin al-ghamus. Mun kasance muna lissafa rantsuwar ƙarya a cikin zunuban da ba su da kafara. Sai aka ce da shi mal yaminul ghamus, wacce ce rantsuwa mai julmiyawa? Yace iqtita'ur rajuli mala akhihi bil yamin al kadhiba, mutum yayi rantsuwar ƙarya dan ya ci dukiyar dan uwansa, ita ce suke kira al yaminul ghamus. Wannan shine kauli na farko daga cikin maganganun malamai. Wasu daga cikin malamai yan kaɗan sun tafi akan ra'ayin cewa ita ma irin wannan rantsuwa za a yi mata kafara, da shine maganar Imam Shafi'i da Al-Auza'i da Ma'mar, cewa za a yi mata kafara, domin suna cewa rantsuwa iri biyu ce, akwai laghwul yamin, yasasshiyar rantsuwa wanda ita ba ta da kafara, sai kuma rantsuwar da take kulluwa ita ce wadda take da kafara, wato ita ce wadda ba yasasshiya ba. Amma magana mafi rinjaye cikin maganganun malaman nan, wato maganganun nan biyu na malamai, ita ce maganar da suka ce, maganar waɗanda suka ce babu kafara a irin wannan rantsuwa, domin shine maganar yawancin sahabbai da yawancin malamai na tabi'ai kamar Abdullahi dan Mas'ud, kamar Ibn Abbas, kamar Hammad ibn Salama. Kuma kamar yadda muka faɗa, Ubangiji subhanahu wataala ya ambaci kafarar rantsuwa ne a gurin da ya ambaci rantsuwar da mutum bai, wato bai yi da gangan ba, bai yi ganganci ba. Kamar mutum ya yi rantsuwa zai yi kaza, sai kuma wasu dalilai su ga su sa shi ya fasa yi ko ya kasa yi ko wani abu, to wannan sai ya kafara.
Ko ce ba zai yi kaza ba, kuma sai ya ga akwai hikima ko akwai maslaha ta yi abin da ya yi rantsuwa akan ba zai yi shi ba, to shi ba wannan sai ya yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya rantsuwa akan wani abu sai ya ga akasin wannan rantsuwar ita ce tafi alkhairi, akasin abin da ya rantsuwa akan sa shi yafi alkhairi, Annabi ya ce to yayi kafarar rantsuwar sa, yayi abin da yayi rantsuwar ba zai yi ba. Yana da zaɓi, ko dai yayi abin sannan yayi kafara, ko yayi kafara sannan yayi abin, kowanne yayi duk ɗaya ne. Rantsuwa da mutum ya yi ta talago, wannan ba ta da kafara. Mun yi wannan bayanin a cikin tafsirin suratul Baqara, la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum. Saboda duk rantsuwar da aka yi ta yasasshiya, wannan ba ta da kafara. Mutum ya ce, a wani ashe ka zo karatu, ce wallahi ko ga na kaga ba buƙatar yayi wannan rantsuwa tun daga shi daman sai da aka gan shi ma aka tambaye shi ya zo. Saboda ka cewa wallahi wani a zaune kake, wallahi ga ni a zaune. Wani ka tashi, wallahi na tashi. Wani ita ce minul lahu, wannan ba ta da kafara. Haka nan rantsuwar da mutum ya yi tare da istisna'i, mutum ya rantse amma ya ce insha Allahu, to wannan in abin bai faru ba, to ba a cewa ya kafara, saboda ya riga daman ya yi togaciya, ita ma wannan ba ta da kafara. Haka nan dukkan hadisan da suka zo suka yi magana akan wato narko na wanda ya rantsuwa irin waccan ta gamus, ba su faɗi kafara ba, shi yasa malamai suka ce ba ta da kafara. Kuma hadisan da suka zo akan wannan kusan zaka iya cewa hadisai ne mutawatirai, hadisai ne masu yawa sosai wanda suke nuna tsananin ukuba ko tsananin azaba ko tsananin narko ga wanda zai yi irin wannan rantsuwa. Daga ciki akwai hadisin Jabir ibn Abdullah da Imam An-Nasa'i ya fitar da shi a cikin As-Sunan al-Kubra. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man halafa ala minbari hadha bi yaminin athima tabawwa'a maq'adahu minan nar. Wanda duk ya hau minbarin nan nawa yayi rantsuwar ƙarya, Annabi ya ce to ya nemi mazaunin sa a wuta. Irin wannan hadisai an rawaito su daga Abdullahi dan Mas'ud da Abdullahi da Abu Dharr al-Ghifari da Imran ibn Husayn da sauransu. Amma wannan baya nuna cewa babu kuma abin da mutum zai ya zamo masa kaffara. Akwai kaffarar rantsuwa wanda Allah ya ambata, it'amu asharati masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahrir raqaba, faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyam. Wanda ita ce kafarar rantsuwa da Allah ya ambata, ciyar da miskinai 10 ko tufatar da su, ciyar da miskinai 10 ko tufatar da su, aw it'amu asharati masakin daga min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum, faman lam yajid fa siyamu thalathati aw tahrir raqaba, ko mutum ya yanta baiwa ko bawa. Waɗannan abubuwa guda uku mutum yana da zaɓi a cikinsu. Idan mutum ya yi rantsuwa, to ko da ya ciyar da miskinai 10, ko ya zaɓi tufatar da miskinai 10, ko ya zaɓi ‘yanta bawa ko baiwa. To idan uku ɗin nan duka ba za su samu ba, shi ne aka ce to sai ya yi azumi na kwanaki 3. Saboda su azumin kwana 3 ba a kaiwa gare su sai ɗaya daga cikin uku ɗin nan sun gagara. Ba kamar yadda mutane suke zaton ba, da zarar mutum ya rantsuwa yake son warware rantsuwa sai ya ce to kai azumi. A'a, shi azumi sai an kasa yin ɗaya daga cikin uku ɗin nan. Sai mutum ya zanto ba zai iya ciyar da miskini 10 ba, ko ba zai iya tufatar da miskini 10 ba, ko ba zai iya yanta bawa ko baiwa ba. Sai uku ɗin nan duka sun gagara. Uku ɗin nan kana da zaɓi a cikinsu. Ba a tilasta ka ba sai ka yi na ɗaya ko na biyu ko na uku. A da B da C ka zaɓa, wanda duk ya yi maka sai ka yi. Amma idan wannan A, B, C duk ba za ka iya ko ɗaya ba, ba ka da kuɗin da za ka ciyar, ba ka da kuɗin da za ka tufatar, ba ka da kuɗin da za ka sayi baiwa ko bawa, to shine sai ka gangaro zuwa azumi. Fa siyamu thalathati ayyam, sai ka yi azumin kwana 3 ko a jere ko daban-daban. Wannan ya rage zaɓin ka kuma. Qur'ani bai ce sai aka yi su a jere ba, kwanaki dai 3 ake so ka samu na azumi. Kana iya sa su a Alhamis da Litinin ɗinka da kake yi, ka yi su a nan. Kana iya jera su ka yi, amma ba wai karan farko za ka yi azumi ba. Wannan kuskure ne.
To wannan ita ce kafarar da Allah ya faɗa ga wannan ga rantsuwar da ake mata kafara. Rantsuwar da ba a yi mata kafara ita ba a yi mata wannan irin kafara, amma wannan ba yana nuna cewa ba abin da ko mutum zai yi ya kankare masa laifukansa ba. Allah subhanahu wataala ya ambaci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci abubuwa da dama da mutane in suka yi Allah yana kankare musu zunubansu, musamman ma abin da ya shafi yawan istighfari da yawan da'a ga Allah subhanahu wataala da yawan sadaka. Waɗannan abubuwa za su iya kankare wa mutum abin da ya yi bayan ya tuba, yawaita istighfari, yawaita ayyukan da'a ga Allah subhanahu wataala, yawaita sadaka, yawaita jin tsoro na zuci, alwajalul qalbi, zuciyarsa ta riƙa zama a tsorace yana tunanin akibar abin da zai faru gare shi in Allah bai karɓi tubansa ba. To duk wanda yana rage kaifin zunubi ko ma ya kawar da zunubi gaba ɗaya. Saboda kan ce ba kafara ba ana nufin babu abin da kuma Allah zai yi wa Allah ya kankare masa ba. Ana nufin dai ba shi da damar yayi wancan abubuwa da aka ambata na mutumin da yayi rantsuwa zai yi ko ba zai yi ba kuma yayi ko ya ƙi. Shi ba shi da abin da zai sai tuba da istighfari da yawan aikin da'a, wannan shine zai iya zama kafarar abin da yayi na wannan rantsuwa. Sannan Allah ya ci gaba da cewa inna minhum la fariqan yalwuna alsinatahum bil kitabi. Kuma lalle daga cikin su akwai wani ɓangare waɗanda suke karkata harsunan su wajen karatun littafin at-taura, litahsabuhu min al-kitabi, dan ku yi zatansa daga cikin littafin ne. Wa ma huwa min al-kitabi, alhalin baya daga cikin littafin. Wa yaquluna huwa min indillahi, kuma su riƙa cewa wannan daga Allah ne. Wa ma huwa min indillahi, alhalin ba daga Allah ba ne. Wa yaquluna ala allahi alkaziba, kuma su riƙa fadar ƙarya suna dangana wa Allah. Wa hum ya'lamuna, alhalin suna sani. Anan Ubangiji subhanahu wataala ya ci gaba da fadar irin laifuffukan waɗannan mutane waɗanda suka kin aiki da littafin Allah subhanahu wataala. Ga littafin a hannunsu suna karantawa amma sun ki aiki da shi. Ba su tsaya iya nan ba, sai suke ta ƙoƙarin su karkatar da ma'anar littafin Allah ɗin, su karkatar da abin da littafin Allah ɗin ya zo da shi na umarni da hani, su canza shi. Shine Allah yake cewa inna minhum la fariqan, lalle daga cikin su akwai wani ɓangare. Kaga wannan yana daga cikin adalci na Ubangiji subhanahu wataala, bai ce dukansu ba, sai ce wani ɓangare. Zai cewa wannan wani ɓangare ne mai muhimmanci, domin ɓangare ne na malamai makaranta masu ilimi, wanda kuma sauran duk mabiyansu ne, abin da duk suka dora su akai a kansa suke tafiya. Don haka sai aka faɗi masu wato shirya wannan laifin su ne waɗannan ɓangare na malamai. Ce daga cikinsu akwai wani ɓangare yalwuna alsinatahum, suna karkatar da harsunansu lokacin karatun bil kitabi, lokacin karatun littafin at-taura, suna karkatar da harsunansu, wato ko dai su canza lafazi yadda yake, su canza shi da wani lafazin daban, ko kuma su bar lafazin amma in sun tashi bayani sai su canza ma'anar. Domin tahrifi ko dai zama tahriful lafzi ko tahriful ma'nawi, ko a canza lafazi, su cire wani lafazi su kawo wani daban, cire maganar Allah su kawo wata a gurbin ta daban wanda ba ita Allah ya faɗa ba. Kaga wannan canza littafin Allah ne. Ko kuma a'a, su bar lafazin yadda yake, amma in sun tashi wa mabiyansu bayani ba za su faɗi cikakkiyar ma'anar lafazin ba, sai su jirkita shi, sai su canza shi da wata ma'ana daban wanda ba ita ce Allah yake nufi ba. To wanda duk yana daga cikin canza littafin Allah. Allah ya ce afatatma'una an yu'minu lakum waqad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqiluhu wa hum ya'lamun. Allah subhanahu wata'ala ya ce afatatma'una an yu'minu lakum, shin kuna tsammanin za su yi gaskata ku? Waqad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah, alhalin wani ɓangare daga cikin su suna sauraron maganar Allah, thumma yuharrifunahu, sannan sai su jirkita sa, sai su jirkita ta, min ba'di ma aqaluhu, bayan sun fahimci maganar Allah yadda take, wa hum ya'lamuna, alhalin suna sane, za su ji maganar Allah, za a karanta musu ko su karanta su fahimci abin da Allah yake nufi karara, amma su canza masa ma'ana don kada su yarda da abin da yake ciki na gaskiya. Saboda haka at-tahriful lafzi wato jirkita ma'ana ta fuskar lafazi, ko dai ta hanyar ragi ko ta hanyar ƙari, ko su ƙara wani abin da babu a ciki, ko su rage wani abin da yake ciki, ko su rage haruffa, ko su rage kalmomi. Kuma idan suka zo da abin da za su zo da shi na jirkitacciyar magana, sai kuma su danganta ta zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda Abdullahi ibn Suriya yayi lokacin da aka tambaye shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi. Abdullahi ibn Suriya shine mafi sanin at-Taura daga cikin malaman Yahudawa na Madina, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce su kawo wanda ya san littafin at-Taura, a zo a duba, qul fa'tu bit-taurati fatluha in kuntum sadiqin, a zo a duba at-Taura. Ga wasu daga ciki sun kawo su sun yi zina, suna sa a musu hukunci. Ce to a ɗauko at-Taura. Sai suka ce to wanda yafi kowa ilimi, yafi kowa sanin at-Taura a cikin su shine Abdullahi ibn Suriya. Shi wannan Abdullahi ibn Suriya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa jansa gefe, ya keɓe da shi, yake tambayarsa, shin abin nan da na zo da shi, addinin da na zo da shi ba gaskiya ba ne? Ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi gaskiya ne, kuma yana nan a cikin littattafanmu, kuma an yi bayanin sifofinka da komai da Allah ya faɗa. Sai dai kawai ‘yan uwana Yahuda suna maka hasada ne, ya za a yi ka zama manzan Allah, ga su suna nan, kai ba daga cikin su ka fito ba. Ya ce to kai me yasa ba za ka musulunta ba tunda ka gane gaskiya nake faɗa? Ce to ai ba na son in saba mutane na, ba na son in saba musu. To da aka kirawo shi ya zo ya yi bayanin abin da yake cikin Attaura na hukuncin zina. Da ya tashi sai ya ce ai abin da Attaura ta zo na hukuncin waɗanda suka yi zina shine a kwaɓa gawayi, a shafe fuskokinsu, a zagaye gari da su kawai, a nuna mutane, a sa musu baƙin gawayi a fuska, wanda babu wannan. Kaga wannan tahrif ne, canza maganar Allah ne, jirkita maganar Allah ne da kawo wata magana daban wanda babu ita. Bayan abin da Attaura ta faɗa shine jefewa ga waɗanda suke ma'aurata ko sun taɓa aure, abin da ya zo a cikin littafin Attaura kenan. Amma sai kawo wata magana daban wanda ba ita bace. Aka ce a ɗauko Attaura a karanta. Zo ana karantawa, ana karanta, sai yake sa ɗan yatsan sai yana danne gurin, wai ka annabi ya gani, tunda annabi ba abin nan ba. Abdullahi bin Sallam yana gurin, ce dage daga hannunka, ga gun ya danne da. To irin wannan ana samun shi ba a cikin Yahudawa ba kawai, har a cikin ma musulmi, waɗanda ba sa so su ga an karanta abin da ya saba wa san zuciyarsu. Suna malamai amma ba sa son su ji ana karanta abin da suka saba faɗar akasinsa ga mutanensu. Idan ana karantawa za su so a ce an daina karantawa, ko kuma su in sun zo karantawa, ko dai a karanta a wuce da sauri kada ku ankara, ko kuma in an ga za ku ankara sai a tsaya a yi wani bayani, a yi wata dajiya, a shiga da mutum daji. To duk wannan tahriful kalim ne amma wadi ba za a iya canzawa ba. Alqur'ani ya fi gaban a yi masa abin da aka yi wa Attaura. To sai a yi ƙoƙarin a canza ma'anar, sai a ce ba wannan ake nufi ba. Akwai wani ba mu'tazile ya taɓa zuwa gurin Abu Amr ibn al-Ala, ɗaya daga cikin makaranta Alƙur'ani nan guda bakwai shahararru.
Na'am.
Ya zo ce zan sa Allah yana son ya yi masa wata ƙira'a, wa kallama Allah Musa taklima, maimakon wa kallama Allah. Saboda shi a aƙidarsa ba a yadda Allah yana magana ba, bai yadda Allah yana magana ba. Ce magana, sun ce magana aikin wani hadisi ne, saboda wani abu ne da yana da farko yana da ƙarshe, haka shi Allah baya magana. To kuma gashi Alqur'ani baro baro ya tabbatarwa da Allah ya magana, wa kallama Allah Musa taklima. Sai ya ce ai yana son wannan makarancin, tunda shi abin nan karɓaɓɓe ne a gurin al'umma, kuma qira'a sa qira'a ce karɓaɓɓiya, tana cikin mutawatirai guda bakwai. Sai su cira Allah yana son ya riƙa karanta masa wannan ayar, maimakon ya ce wa kallama Allah, Allah yayi magana, sai ya karanta masa ita wa kallama Allah, Musa yayi magana da Allah.
Sai ya ce to kaddara na biya maka buƙata a nan.
Na'am.
Na karanta maka wannan ayar wa kallama Allah Musa taklima. Allah ya Musa yayi magana da Allah. To ya zan yi da waccan aya cikin suratul A'raf, walamma jaa
Musa limiqatina.
Walamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu. Yace to ya zan yi a nan in bankara maka ita? Saboda shi wannan damir muttasil na wa kallamahu baya zuwa sai mahallin nasb, ba zai zo a mahallin rafi'i ba. Saboda dole ne a nasabarsa zai zo wa kallamahu rabbuhu, ubangijinsa ya magana da shi. Ba zan iya ce maka wa kallamahu rabbahu ba, ba balaraba da zai fahimci me nake nufi. To shikenan sai abin nan sai tsuru tsuru. To kaga auren waɗannan inda a ce a hannunsu ƙira'a take da wuri da gudu za su canza. Da shi ne Abu Amr ibn al-Ala din zai canza waccan kuma aya goge ta.
Ya salam.
To amma abin ya fi ƙarfin wannan. Shi yasa malamai suka ce shi yasa da Allah ya ce wa kallama Allah Musa bai tsaya na ba sai da ce taklima, aka kawo wani masdar mu'akkid da ƙara tabbatar da cewa maganan nan dai da kuke cewa babu ita ce Allah ya yi, ba wani abu ba. Yana daga cikin taharifin su na lafazi lokacin da suke zuwa gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam suna masa gaisuwa, sai su riƙa canza assalamu da assamu, sai su shafe lamun din, ce assalamu, ce assamu. Assamu shine mutuwa. To shine a lokacin Aisha radiyallahu ta'ala anha ta je su sun zo sun yi sun zo za su zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, assalamu alaikum. Ya ta fahimta assamu suka ce, assamu yana nufin almautu, to Allah ya kashe ku.
Hasbunallah.
Sai ta taso tana mayar masa da wa alaikum assamu wa la'anatu wa kaza.
Da kyau.
Sai manzo Allah ya ce a ke daina wannan, ba ki ji me nace ba, ni ma ce ne wa alaikum da ku ba, ba shikenan ba, kun ba sai to ana iya kuma suna kuma tahrifi ta fuskar ma'ana. Kamar misali kalmar ra'ina. Ra'ina tana nufin ɗan dakata mana. Wato lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam bawa sahabbansa ilimi, suka ce ɗan dakata mu kiyaye wannan sai a ƙara mana. Wato ma'anar unzurna, ɗan dakata mana. To su kuma a yaren Ibraniyanci, yaren Hebrew ko yaren Siryananci, kalmar ra'ina ɗin tana nufin zagi. Da su ma suka zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam sai suka ce ra'ina, wato suna nufin daga ru'una, wato rubabbe. Kaga su sahabbai suna faɗarta da ma'anarta ta larabci, amma su in sun zo sai su jirki sai su faɗe ta, amma ba ma'anar larabcin suke nufi ba, ma'anarsa ta yaren Hebrew ko yaren Siryananci. Saboda haka suna son su zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka fake da wannan kalmar. Shi da Allah ya ce to ku sahabbai ku daina faɗa, la taqulu ra'ina wa qulu dhurna wasma'u. To kaga wannan duk tahrifi ne ta fuskar ma'ana, ba a canza lafazin ba amma kuma an canza masa ma'ana. Yana daga cikin irin wannan tawili ko canza abu da suka yi, kamar lokacin da Allah subhanahu wataala ya ce su shiga kulul baba sujadan wa qulu hitta, ku ce hitta, sai suka riƙa hinta, sai suka ƙara wata nun guda wanda babu ita, ba don kuma don su canza maganar Allah. To haka nan a cikin ‘yan bid'a ma aka samu waɗanda suke wannan, kamar Allah da ya ce Ar-Rahmanu 'ala al-arshi istawa, istawa, Allah ya daidaita kan al'arshinsa. Sai suka canza istawa sai suka mai da shi istaula, wato ya mallake al'arshinsa, kamar da can bai mallake shi ba, daga baya zo mallake shi. To wannan shi ma yana ciki. A nan Allah subhanahu wata'ala zai, to za mu ga cewa an zo da kalmar mudari'i. Ubangiji subhanahu wata'ala ce yalwuna alsinatahum bil kitabi, Suna jujjuya harshen su, suna karkatar da harshen su bil kitabi, wajen karatun littafin at-taura. Sannan Allah ya ce wa yaquluna 'ala Allahi al-kadhiba. Dan ma aka kawo fi'ili mudari'i dan ya nuna cewa wannan ɗabi'ar tasu ba sau ɗaya ko sau biyu suka yi ta ba, abu ne da ya zama ruwan dare a cikin su, har koyaushe cikin abin da suke kenan. Malamai suka ce faɗar Allah subhanahu wataala da ya ce wa inna minhum la fariqan yalwuna alsinatahum bil kitabi, daga cikin su akwai wata ƙungiya waɗanda suke karkatar da harsunan su yayin karanta littafi. Suka ce to wannan yana nuna in zaka bayar da fassarar wani abu daga wani yare zuwa ga wani yare, ka samu mai amana, ba kowa zaka ba ba. Domin ka ba ma wanda ba shi da amana, yana iya karkatar maka da ma'anar abin da kake nufi. Wato yanzu aka kawo wani limami, wato malami na sunna mai magana da harshen Larabci, aka ce yayi lacca akan aqida ta ahlus sunna. Sai ja ɗauko wani malami masanin Larabci amma ɗan bid'a, sai ce yayi fassara. Ya kake san zai wannan fassara? Ai kaga dole ya riƙa yaluna alsinatahu bil kitabi. Duk abin da malamin ya faɗa, in ya zo fassara sai kakkauce ya gyaggyara yadda zai tafi da bid'arsa. Ba zai fassara, musamman in ya san cewa a gurin babu wanda yake gane abin da ake faɗa. Saboda haka in wani abin malamin ya faɗa ya ga ba zai karkatu ba, sai ya tsallake, zuwan bai ji ba. In kuma abin ya yi ta maimaita shi, ya fito ɓaro-ɓaro, mutane ma sun ji larabcin gayansa, duk da ba su fahimci fassarar ba, amma gayan larabcin suna ji, to sai ya karkatar da ma'anar. To shi yasa malamai suka ce to ko tarjama ce, ka a karɓe ta sai daga wanda yake amintacce. Allah ce litahsabuhu min alkitabi, dan ku yi tsammanin, ku yi zaton wannan abin da suke karkatar da harshen su da shi yana daga cikin littafin. Wato ku zaci cewa wannan abin da suke karantawa da sunan littafin Allah yana cikin littafin Allah. Anan kaga Ubangiji subhanahu wataala sai ya yi amfani da kalmar litahsabuhu min alkitab, dan ku yi zatan, saboda babu wanda zai ji wata magana batacciya, karkatacciya, ana jinginawa Allah ya yarda cewa maganar Allah ce. Da babu yadda zai yi maganar Allah ta zama karkatacciya. Inna rabbi ala siratul mustaqim. Allah yana bisa tafarki madaidaici, maganar sa daidaitacciya ce, kyakkyawa ce. Da haka duk maganar da ta karkace, ka ji ta bambarakwai haka, to mai hankali zai gane cewa wannan ba maganar Allah ba ce. To shi yasa aka kawo kalmar litahsabuhu, dan ku yi zatan, saboda mai raunin hankali kadai shine zai ɗauka wannan abun littafin maganar Allah ce. Allah ce wa ma huwa min alkitab, alhalin wannan baya daga cikin littafin. Wato wannan abin da suke karkata harshen su suna faɗa da sunan littafin Allah suke karantawa baya ciki. Wa yaquluna huwa min indillahi. Saboda tsananin kafirci ba za su tsaya a nan ba ma, har sai sun fito sun ƙara jaddada wa masu sauraron su cewa wannan fa daga Allah yake. Wato wannan abin da muka karkata harshen mu muka faɗa daga Allah yake, abin da Allah ya saukar wa annabawansa ne. To kaga wannan kaiwa matuƙa kenan wajen yi wa Allah rashin kunya. Bayan sun yi wa Allah ba daidai ba ta hanyar canza maganarsa, sai kuma su fito ɓaro-ɓaro iri da muzu suna cewa wannan maganar ma Allah ne ya faɗa, shi ya faɗe ta a haka. Domin babu wanda ya kai rashin kunya kamar mutumin da zai riƙa magana ta san zuciya, ta san rai, kuma yana dangana ta ga Allah ko ga manzansa kai tsaye. Zai iya maganarsa ba tare da aya ko hadisi ba, a zuwan cewa shi ne yake faɗar maganarsa, in kun ga dama ku ɗauka, in ba ku dama ku bar masa kayansa. To amma wani ba zai tsaya iya nan ba, sai ya fito ƙarara ya ce wannan maganar Allah ce, ko maganar wato annabin Allah ne, ko kuma addinin Allah ne, ko umarnin Allah ne, ko Allah ya ce ai haka, ko Allah ne ya yi haka. To kaga wannan shine kaiwa matuƙa wajen yi wa Allah rashin kunya.
A wuce faɗar abin ma da fatar, wato a wuce wani ta'aridi, wato hannunka mai sanda ko jirwaye, har ma a zo ana faɗa ƙarara ana cewa maganar Allah ce. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ƙara jaddada kore wannan cewa ma huwa min indillahi, kuma wannan ba daga Allah yake ba. Allah bai saukar wa annabawansa irin waɗannan maganganu ba, su ne suka ƙirƙiro maganganun da kansu suka riƙa jingina wa Allah. Wa yaquluna 'ala Allahi al-kadhiba wa hum ya'lamun. Sannan suna faɗar ƙarya suna dangana wa Allah alhalin suna sane. Akwai wanda zai iya magana ya dangana ta zuwa ga Allah ko ya dangana ta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam bisa kuskure, bisa rashin sani ko bisa mantuwa. Wannan Allah ba zai kama shi da abin da ya kuskure ko ya mantuwa ba. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Ba ganganci ba ne, ya zaci abin haka yake sai ya faɗi shi. Wannan zai iya samun gafara daga Ubangiji. Amma mutumin da zai kirkiri ƙarya ya san ƙarya yake, yana sane 100%, amma ya riƙa dangana wa Allah irin wannan ƙarya, to da ya kai matuƙa ga muni. Wa yaquluna 'ala Allahi al-kadhiba wa hum ya'lamun. Saboda haka za mu ga yadda Allah ya ƙarfafa maganganu akan wannan ƙarya da suke wa Allah. Ya ƙara nuna, wato ya fito da munin ta ƙarara a cikin waɗannan, wa cikin wannan aya. Na farko Allah subhanahu wataala ya nuna cewa ƙaryarsu ba jirwaye suke yi ba ma. Ba wai kawai suna yin hannunka mai sanda ba ne, a'a. Suna fitowa ƙarara da baki, wai quluna huwa min indillah, cewa suke daga Allah yake. Na biyu kuma wanda suke yi wa ƙaryar ba mutum ɗan uwansu ba, Allah mahaliccinsu suke wa ƙarya. Inda a ce mutum ne ɗan uwansu, a ce sun rena shi saboda suna ganin shi mutum ne. A'a, shi wannan gaba ɗaya mahaliccin su suke yi wa, wanda ya san abin da yake cikin zukatansu, ya san abin da suka ɓoye a ransu, ya san suka san cewa babu abin da za su faɗa, bai san me za su faɗa ba. To kuma sannan suke faɗar wannan. Sannan abu na uku, wa yaquluna 'ala Allahi al-kadhiba wa hum ya'lamuna. Suna sane, sun san gaskiyar yadda take, amma suka zaɓi su faɗi ƙarya. Kaga da bambanci da wanda bai sani ba ko bai san gaskiya ba ko yake zaton abin da yake faɗa gaskiya ne. Sannan mu duba yadda Allah ya ƙarfafa zancen, ya ce wahum, aka kawo wani damiri da yake komawa kansu, wahum ya'lamuna, wato su da karan kansu sun san haka, su da karan kansu sun san wannan cewa abin da suke faɗa ɗin ƙarya suke, amma suke ci gaba da faɗarsa. Babu shakka yi wa Allah ƙarya ko yi wa annabinsa ƙarya da dangana abin da yake ƙarya zuwa ga addinin Allah, wannan shine mafi munin ƙarya da ɗan adam zai. Ƙarya mataki-mataki ce, ƙarya hawa-hawa ce. Akwai ƙaryar da mutum zai wa ɗansa ko wa matarsa, wanda iya su abin ya zai tsaya kansa. Akwai wacce zai je a kasuwarsa, akwai wanda zai shugaba ya wa mabiyansa, kaga wanda ta ɗara wanda zai wa ɗansa ko wanda zai wa matarsa. Akwai kuma ƙaryar da mutum zai yi ya dangana wa addinin Allah ko ya dangana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda a nan ƙarya ce da ba mutum ɗaya ne zai cutu da ita ba, al'umma ce za ta cutu da ita. Duk wata al'ummar da take bautar Allah da wannan addinin za ta cutu, ba kuma iya lokacin ƙaryar da ba lokacin da ya ƙaryar ba, matuƙar ƙaryar nan tana yawo har alƙiyama ta shi, haka za a ci gaba da cutuwa da wannan ƙaryar da yi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal kadhiba alayya laysa ka kadhibin ala ahad, man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maqadahu minan nar. Nabi ya ce yin mun ƙarya ba daidai yake da yi ma wani daga cikin mutane ƙarya ba. Ƙarya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba daidai take da kowace ƙarya ba. Yasa ce duk wanda ya yi min ƙarya to ya nemi mazauninsa a wuta. Annabi ya faɗi wannan ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, hadisi ne mutawatiri, sahabbai daban-daban daban-daban sun rawaito hadisin, wanda yake nuna Annabi ya yi ta jaddada wannan. Kuma Annabi ya yi haka saboda sanin cewa a cikin al'ummarsa sai an samu waɗanda za su riƙe wa Annabi ƙarya, Iri da muzu suna sane, kuma su dangana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan ƙaryar. Duk ƙaryar da aka yi aka jingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, to mutane da dama za su ɓace a dalilin wannan ƙaryar. Za a zo saboda jahilci, mutane zarar sun ji wannan shikenan su ɗauka a zuwa maganar manzo Allah ce, saboda girmama Annabi da suke yi da san su yi aiki da maganarsa. To kaga ashe yi ma Annabi ƙarya ba daidai yake da yi wa kowa ƙarya ba. Shi yasa hatta malaman hadisi suke mu'amalantar mai ƙarya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama mu'amala ta daban. Saboda me? Saboda su kare janibin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ƙarya tana daga cikin kaba'ir. Idan mutum yana yi ya tuba ya daina, Allah zai karɓi tubansa kamar yadda aka sani. Amma malaman hadisi idan mutum aka same shi yayi ƙarya sau ɗaya a rayuwarsa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, aka same shi yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙarya sau ɗaya, to har abada sun daina rubuta hadisinsa. Sun ce tubansa tsakaninsa da Allah ne, amma mu dai ba za mu ƙara karɓa hadisinsa ba, dan ba mu sani ba ko yayi reverse a tuban nasa. Sai dai na iya zuwa ya same shi cikin dare ya canza masa tunani. Mu mun zaci cewa je ya tuba, ashe kashe gari ya canza ra'ayi. Saboda haka in dai yayi ƙarya, ya je ya tuba tsakaninsa da Allah, amma mu ba hadisansa. Wannan ita ce ka'idar malaman hadisi. Suna cewa yana daga cikin uƙubar maƙaryaci a yi watsi da gaskiyarsa ba. Min uqubatul kadhibi radd sidqihi. Ayi watsi da gaskiyarsa. Saboda taka tsantsan da suke yi, ko da mutum an same shi, ba a same shi ya taɓa yi wa Annabi ƙarya ba, ya kawo wani hadisin ƙarya ya dangana wa Annabi, amma kuma a tsakaninsa da mutane yana mu'amala da su yana ƙarya, to sukan ce da shi muttaham bil kadhib, ana tuhumarsa da ƙarya, tuhuma da ƙarya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tunda yayi wa mutane, duk da an san cewa zai yi iya wa mutane ƙarya, amma ba lalle ya yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An san yadda girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a zuciyar mumini, a zuciyar musulmi. Yana iya mu'amalantar mutane da ƙarya, amma kuma ba zai yarda yi wa manzo Allah ƙarya ba. To amma saboda taka tsantsan, duk da sun san akwai wannan bambancin, in aka same shi yana ƙarya cikin harkokinsa na mu'amalarsa da mutane, to hadisansa ma ba su karɓa ba. Dan suna ganin cewa wannan ƙaryar da yake wa mutane yau da gobe da gobe za ta iya jan shi wata rana yayi wa Annabi ƙaryar ba. Saboda wanda yana daga cikin illar ƙarya, in mutum yana yin ta tun yana yin ƙanana har ya zo yana manya, ba sai inda za ta kai shi ba. Wa iyyakum wal kadhib fa innal kadhiba yahdi ila al fujur wa innal fujura yahdi ila an nar. Wa la yazalu ar rajulu yakdhibu wa yataharra al kadhiba hatta yuktaba inda Allah kadhaba.
Ya salam.
Saboda da kaɗan da kaɗan da kaɗan da kaɗan zuciyar za ta yi ta ƙeƙashewa, ta yi ta baƙi, har ya zan ƙaryar ma ba ta da wani abu a wato ba wani abu ba ne a gunsa. To shi yasa a nan Ubangiji subhanahu wataala ya nana ta irin yadda suke wa Annabi Allah subhanahu wataala ƙarya. Saboda haka mutum yayi ƙarya ya ce an saukar masa da wani abu. Wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadhiban aw qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay' wa man qala sa'unzilu mithla ma anzala
Allah.
Waye azzalimi, waye kai zalunci mutumin da zai kirkiri ƙarya ya jingina wa Allah ko ya ce a masa wahayi alhalin ba a masa wahayi komai ba? Saboda wannan shi yafi kowa batar da mutane, da zai kirkiri ƙarya ya jingina wa Allah. Da abin da zaka jingina shi ga addinin Allah, ka san ƙarya ne, baya cikin addinin Allah. Wannan wata sifa ce ta Yahudu, wanda su suka fara yin wannan, kuma Allah subhanahu wataala ya kwankwashi kawunan su akan haka, ya tona musu asiri, ya bayyana irin munin abin da suke yi. To akwai kuma ƙaryar da za ta zo nan gaba, ita ma Allah subhanahu wataala zai musu martani akan ta, na abin da suke yi na bautar wani ba Allah ba, kuma su ce annabawansu ne suka koya musu a addinin da annabawansu ne suka zo suka gani suke bautar Uzairu, ko wata ɗa'ifa su take bautar Uzairu daga cikin Yahudawa, ko kuma masu bautar Annabi Isa daga cikin Nasara.
Nan ma Allah subhanahu wataala ya maida musu martani a aya da za ta zo nan gaba, amma yanzu lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abinda na kuka faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.